Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Barista Zinat na marubuciya Zainab Lawan Salis, Maman Sulef, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kuma shine kashi na biyu. Da wani farin ciki yake tuƙinsa yau. Sanin wannan karan shine ya ɗau ƙwallo a game ɗin nasu. Ko da ya shiga harabar kotun, cikin farin ciki yake gaisawa da mutane har ya ƙarasa ɓangaren da yake nasu. Yau ba shi da case, amma akwai general meeting. Cire gilas ɗin fuskarsa ya ɗora idonsa kan ɓangaren ta. Ganin bai ga komai akan tebul ɗinta ba, ya tabbatar masa da bata zo ba. Wani farin ciki ne ya sake shiga shi yau. A sama yake jin kansa sosai har sai da aka fahimce shi, dan har tambayarsa suke. Mutum ɗaya ne ya san dalilin hakan. Ƙarfe 1 zuwa 2 ne meeting ɗin. Dalilin Barista Zinat akan ƙara minti 10. Amma shiru, don haka aka shiga meeting ɗin kai tsaye. Bayan sun buɗe taron da aka fara jawabi, sannan sassanyen turarenta tare da takalminta mai tudu suka fara sanar da su zuwanta. Barista Zinat kenan, doguwar mace ce, alkyabban mata, siririya, sallama ta wata ba kowa ne ya ji ba sai wanda ya kalli bakinta. Riga da siket ne na shadda a jikinta, ta ɗora hularta a kai, amma rigar ratayota ta yi saboda yanayin garin akwai zafi. Mayafinta medium ne. Hi ta furta tare da ɗaga masa hannu. Kallon gefen ogansu ta yi, ta ɗan rusuna alamar gaisuwa tare da haɗe hannuwanta alamar ba da haƙuri. Murmushi ya ɗan yi mata don shi tana burge sosai saboda akwai ƙwaƙwalwa yarinyar. Neman seat take amma babu sai na gefen makiyinta. Ya za ta yi? Dole ta zauna saboda tunda ta shigo aka dakata. Hakan ya yi wa Barista Ishan ɗin daɗi, ta gefen ido ya ga ta sha gilas baki. A zuciyarsa ya ce, "An yi kuka kenan." Tunda ta zauna yake ta murmushi, ta san tsaf da ita yake. Ranta ya sosu sosai. Duk zancen da ake tattaunawa a meeting ɗin bata tsinci ko ɗaya ba, don haka ana gamawa ta riga kowa barin gun. Ɓangaren su ta koma ta zauna a kan seat ɗinta, ta ɗauko bottle ɗinta na ruwa tana sha a hankali. Yanzu kam da wata irin dariya ya ma shigo gun, saboda ward ɗin nasu babba ne, sai tables da kowa da sunansa a sama. Nasu ward ɗin su huɗu ne. Bi Cinyere, sai bi Ishan, sai kuma bi Alamin da kuma bi Zinat. Barista Amin ne ya karaso ya ce, "Sabida ya aka yau ne kika zo a latti, barista?" Murmushi ta kirkiro ta ce, "Wallahi sabida bacci ne ya ɗauke ni, ban tashi da wuri ba." Murmushi ya saki ya ce mata, "Zan je lunch, ko akwai abin da zan tawo miki da shi?" Murmushi ta mayar masa ta ce, "No, yanzu fa na baro gida." Tare suka fita da Amin dan ba ta son a barta da wannan Ishan ɗin a guri ɗaya. Ƙarfe 3:30 na yi ta dawo tana tattara kayanta. Ita fa dama meeting ɗin nan ne ya kawo ta, dan bai kamata ta shigo ba tunda ba abin da za ta yi. Amin ne ya shiga tambayar ta lafiya za ta tafi da wuri haka. Bata amsa shi ba, ta haɗa komai nata, sannan ta zo daidai inda suke da Barista Ishan ɗin. Ta ce mishi, "Barista Amin kenan, ka taɓa gani inda karan farauta ya zauna? To ni ɗin nan da kake gani farauta nake, kuma na fara jiyo kanshin abin da nake farauta. Na kusa na kai gaci lokacin da zan sa wasu zukata a cikin nadama." Ta yi wani mayaudarin murmushi ta gaba. Tana juyawa Barista Isha na sheke da wata irin dariya. Ta gaba ba tare da ta tsaya jin abin da zai furta ba. Ƙarfe 5 na yamma ta fito, key ɗauke a hannunta. Tun kan ta ƙaraso falon wani irin wari ke tashi kamar na ganye. Ga tashin surutu ƙasa-ƙasa. Har ta ƙaraso, me za ta gani? ‘Yan iskan nan ne su Fauzi. Ita fa ba za ta iya jurewa ba gidan mahaifinta ya zama wajen shaye-shaye. Wata tsawa ta daka musu, dama ogar tasu ba ta wajen. Wata wadda ta bugu a cikinsu ce take cewa, "Wace shashasha ce a nan?" Tana faɗa ta ɗago kafin ta ƙarasa shigowa cikin falon, daga hannu ce ta kwaɗa mata mari ta hankaɗa ta ta faɗi. Dan ma akwai kafet malala akan tiles ɗin.
Ta wurga jakarta gefe ta kan ɗayar za ta daka, ta cafko ta ta fara bata maruka har uku, sannan cikin kakkausar murya ta fara musu gargaɗi. Nan gidan ubanku ne? Tambayar ku nake. Abinka da lauya, tsawar da ta yi sai da ta sa hanta cikin su kaɗa, musamman Ziza da ta fi kowa buguwa a cikin su. Ta ci gaba, daga yau sai yau idan na sake ganin kafar ku a gidan nan sai na sa an ɓaɓɓalla ku daga ku har wadda take ɗaure muku gindi, wawaye kawai. Ta figi jakarta ta gaba. Airport Road ta nufa cikin wata sabuwar mota ash wadda gilas ɗinta ma baki ɗaya duhu ne, ba za ka gani ciki ba. Kuma ta saka baƙin gilas a kan fuskarta tana jin waƙan Nancy. Daidai tsallaken gate ɗin wani gida ta yi fakin, amma a inda ta yi fakin ɗin ba komai a wajen sai wasu ciyayi. Ido ta kura ma keken gidan tana kallon gida ne ɗan ubansu na zuwa faɗa. Unguwa guda ne da baka hango ƙarshen shi. Tsaki ta ja ganin ta fara bata lokaci bata ga kowa ya fito daga cikin gidan ba. Wata mota ce ta fito da mugun gudu daga cikin gate ɗin wannan gidan ta wuce ta a guje. Ɗan jimta daga baya kuma ta juya kan sitiyarinta da gudu ta bi motar. Ba wani tafiya mai nisa ta ba motar ta hau layin shiga Air Force. Daidai ta gefe ta tsaya motar kuma wajen ta shiga ta gate ɗin sojojin da ke wajen suka tsaida ta. Zuge gilas ɗin ta tare da zuro hannunta farisol. Yana miƙa wani soja wanda da gani musulmi ne, kan daga bisani ya zuro fuskar sa mai ɗauke da murmushin yaudara a koda yaushe. Me ta faɗa a razane tare da cire gilas ɗin fuskarta. Wa nake bi dama? No. Idan wannan tantirin ya gani zai yi tunanin wani abu. Na haka da sauri ta juya ta koma ta ɗau hanyar komawa gida ranta a jagule ga baki ɗaya. Ko da ta iso gidan ta sami su sun baje kan kujerun roba, amma kana ganin fuskokinsu babu annuri. Haka take ɓangaren barista Zinat ita ma fuskar ta babu annuri don ita dama tana cikin damuwar da ta fi tasu ne. Gab da za ta shige ciki momi ta saurin ta tare mata hanya tare da cewa ba ta inda za ki bi ki wuce. Ki tsaya a nan 'yar gantali kawai. Dama sunan da take gaya mata kenan, 'yar gantali. Yau so nake ki faɗa min idan ubanki ne ya baki lasisin yi min abin da kika ga dama ni da yarana a gidan nan. Su kuma suna gefe su Fauzi sai zumbure zumburen baki suke yi, ba halin yin magana dai. Zinat ce ta ce da Allah a bani guri ina zuwa, bari in wuce. Ba za ki wuce ba na ce, kina ji na zo ki buge ni sai na baki hanyar ki wuce. Ni na ga muguwar yarinya cewa aka miki su ɗin ba haifarsu ne ba da za ki zo kina musu rashin mutunci ko yaya. Sai ki zo ni sa min yara a gaba da tsangwama, na gaji wallahi da wannan halin naki. Zan kirawo shi uban naki ya zo ya mana iyaka. Zinar bata karasa ji ba ta juya zuwa motar ta ta zauna a ciki kawai. Dan wallahi gab take da ta fafalla mata mari in ta ci gaba da ja mata irin wannan masifar. Momi kuwa a fusace ta juya ta shige cikin 'ya'yan nata suka rufa mata baya. Ko da Zinat ta fito bata ga kowa ba a falon ciki. Ciki ta shige ta kwanta akan gadonta ta yi rigingine tana tuna abubuwa da yawa a rayuwarta. Ita dai ta san mahaifiyarta ba mutuwa ta yi ba, to wai tana ina ne haka? Da ɗan ƙarfi ta magana sannan kuma ta fara hawaye. Ba mai so na a cikin duniyar nan gabaki ɗaya sai daɗi na, ba mai ja na a jiki. Na rasa komai a rayuwata, na rasa kowa sai ni kaɗai nake gwagwarmayata. Dadi na ba zama yake yi ba bare ya san damuwata. Wai dama haka rayuwar nan take? Ko ni ce dai na taso a haka ba na farin ciki. Da dai na san da ina karama ina farin ciki, amma daga baya komai ya sauya mini. Bari mu ji wace ce barista Zinat. Zinatu Mansur Sauki shine asalin sunanta. Alhaji Mansur Sauki haifaffen garin Kaduna ne. A nan Kawo ya yi karatu sosai har Allah ya sa ya ja ƙasar Masar ya masters ɗinsa akan business ɗin administration. Alhaji Mansur su uku ne a gun mahaifinsa, inda a wajen mahaifiyarsa kuma shi kaɗai ne. Mahaifiyar shi ta rasu tun yana ƙarami, ya sha wahala sosai a hannun kishiyar mamansa, inda daga bisani ya tafi boarding school. Tun daga nan bai sake zaman gidan ba, idan ya dawo hutu sai ya je gun dangin mahaifiyarsa da ke cikin garin Wudil. A haka ya gama karatu. A shekarar ƙarshen sa na kammala karatunsa ya haɗu da Labiba, asalinta 'yar Egypt ce.
Tana zaune da uncle ɗinta a nan Masar. Labiba Balarabiya ce, dan Hausarta da ƙyar take fitowa, sai yi Turanci. Soyayya ce sosai ta kullu tsakaninta da Alhaji Mansur, inda har ya nemi aurenta. A lokacin ya samu aiki da wata babban ma'aikata da ke nan Masar ɗin. Tunda suka je wani gwaji, suka ga hazaƙarsa, suka ce ya musu suna so ya aiki da su. Su ma kuma Larabawa ne. Uncle ɗin Labiba fur ya ce ba za ta auri ɗan Najeriya ba. Ita kuma ta kafe ta ce sai shi, tunda yana da kirki ga nutsuwa da riko da addini. Sai da ta kai ga sun yi fito na fito da uncle ɗinta sannan ya yarda, amma kuma da sharaɗin sai dai su zauna a nan. Alhaji Mansur shi ma tsabar son da yake mata ya sa ya amince. Suna kammala karatu aka yi biki suka tare a nan Egypt. Zama suke mai cike da so da ƙauna da ke ita Labiba barista ce. Shekaru suka ja ba tare da ya je gida ba, gashi har sannan Allah bai ba su haihuwa ba. Sosai Labiba ke damuwa, amma shi kwantar mata da hankali kawai yake yi. Shekarar su 10 da aure cif aka samu cikin Zinat. Zo ka ga murna wajen su, musamman family ɗin Labiba, don su Allah bai yi su da irin yawan nan ba. Cikin ikon Allah wata 9 da sati 2 Labiba ta haifo ‘yarta Zinatu. Kar ka zo ka ga murna gun wannan dangi. Zinatu ta taso cikin so da ƙauna da kuma kulawa haɗi da gata. Kowa na son Zinat. Shekara ta 1 a duniya suka je aikin haji, bayan sun dane ya fara mata maganar ya kamata su je Najeriya. Duk da ba wani damuwa ya ba, amma akwai mahaifinsa. Dangin Labiba suka ce ba haka ba. Alhaji Mansur ya haƙura. Shekarar Zinat 3 a duniya Alhaji Mansur ya dira Najeriya, inda mahaifinsa ya mishi faɗa sosai. Daga ƙarshe ya ce ko dai ya dawo da matarsa nan ko kuma ya haƙura da ita ya aure a nan. Ya shiga tashin hankali, watansa ɗaya ne mai izinin mahaifinsa akan cewa zai je ya ɗauko iyalansa. Satinsa 2 da komawa ya faɗa wa Labiba yadda suka yi da mahaifin shi, amma uncle ɗinta ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam bai yarda ba. Gashi dama mahaifanta sun rasu, shi ɗin wan mahaifiyarta ne, shine komai nata. To shi ma a lokacin Alhaji Mansur sai ya motsa kambunsa ya ce ba zai biye musu ba. Wannan karan bai jima ba ya sake koma gida. Can ɗin ma yana ta ƙoƙari ya shawo kan mahaifinsa, dan shi ba zai iya wani auren ba bayan Labiba. A haka ya biya mahaifinsa da kishiyar mamansa aikin haji suka tafi, shi kuma ya wuce Egypt. Sosai Labiba ta nuna masa ta yi kewarsa, haka ma Zinat, dan tana son mahaifinta sosai. Ta shaƙu da shi fiye da maman. Idan yana nan ko bacci sai dai ta yi a jikin shi. Wannan karan bai sake leƙa Najeriya ba sai da Zinat ta kai shekaru 3. Ya sake yi wa Labiba maganar da ke mace ce mai biyayya ta ce ita ba za ta iya yi wa uncle ɗinta ma maganar ba. Wata ranar Monday barista ta shirya za ta tafi aiki. Yana falo a zaune shi da Zinat. Tana ta wasanta akan kekenta, ta ƙaraso ta zauna akan hannun kushin ɗin da yake kai. Ta ce, "Wai yau ba za ka fita ba ne? Na barka kai da Zina?" Dan murmushi ya janyo ta jikinsa. Ya kashe mata ido ɗaya, kwantar da kanta a kafaɗarsa ta yi jin wani irin. Shi ma ji yake yi wani iri a jikinta. Ita yau tana jin ta kamar ba za ta iya fita ba kwata-kwata. Kallonta yake yi ido cikin ido tare da ayyana abin da ke shirin aikata mata a zuciyarsa, amma ya zai yi? Ba shi da zaɓi. Hannunta ya haɗa da nasa ya damƙe sosai ya janyo ta ga baki ɗaya ta dawo jikinsa. Ya kalli gefen Zina daga hankalinta ma baya kansu. Raɗa yake yi mata a kunne yana cewa, "Ke ce farin ciki na, bana jin akwai wata ƴa mace da za ta iya maye gurbin ki a rayuwata. Ina son ki sanda ba zan taɓa yi wa kowace mace ba. Labiba, zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata. Ki sani nisan rayuwa ba shi zai sa mu rabu ba. Ko da muna nesa da juna zuciyoyinmu suna tare. A ka'idar aurenmu babu rabuwa Labiba, ki sa a ranki komai daren daɗewa ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba." Yana faɗar haka ya tashi ya shige ban ɗaki, har ya fito tana na inda ya bar ta. Murmushi ya yi ɗan kalle ta ya ce, "Ya na ga har yanzu baki tashi ba?" Saurin miƙewa ce ta shiga ban ɗaki tana mai jin kunyarsa, ita dai har yanzu akwai ta da jin kunya. Ko da ta shirya sai ta kasa tafiya, haka nan take jin ta jikinta yayi sanyi ƙalau. Da ƙarfin gwiwarsa ya sa ta tafi aiki, duk da ta san yau ba ta jin za ta iya taɓuka komai. Mintuna 5 da tafiyar ta ya miƙe ya fara jawo trolley da janyo manya guda huɗu, duka ukun Uban kayan Zinat ne a ciki da kayan wasan ta, yayin da ɗayan kuma ya sa muhimman abubuwansa a ciki don baya buƙatar wani kaya. Ta ƙofar baya ya gama halo da komi, sannan ya kira Zinat daga wajen mai aiki ba tare da ya canja mata komi na jikinta bai sa a mota ya rufe. Yana shirin ta da motar ne ta ce, "Daddy, ina Ummi? Ina Ummi na take? Ba za mu tafi da ita ba?" Shiru ya mata, bai amsa mata ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Sai da ta maimaita tambayar ya ce mata, "My daughter, ki yi haƙuri, za mu yi tafiya ne yanzu, ina fatan za ki yi farin ciki." Turo baki ta yi ta ce, "Ummi na fa?" Shafa kanta kawai yana murmushi. Sai cikin dare jirgin su ya sauka a Abuja, a daren ya bi wani jirgin zuwa Kaduna. Duk mutan gidan na bacci, don haka ba wanda ya san ya zo. Da safe Zinat bata farka da wuri ba saboda gajiya, don bata taɓa doguwar tafiya haka ba. Sai misalin ƙarfe 11:30 na safe ta farka. Buɗe idonta take tana lumshewa, sai kuma ta buɗe tana kallon inda take kwance. Sai ta sake kallon silin ɗin ɗakin, sai kuma ta saurin ɗauke ido saboda wata yana da ta gani tana shirin faɗo mata. A tsorace ta kama ja da baya tana kuka. Kuka take sosai, jikinta har karkarwa yake yi. Cikin sa'a wata yarinya da Hajiya Yabi matar babansu ta aiko ta ta ɗauko mata wasu kaya, ta tadda Zina tana kuka. Koma ta ta faɗa Hajiya Yabi, ɗakin ta shigo tana cewa, "To kuma daga tashi sai kuka dan taɓara, ba sai ki sauko ki fito ba?" Cak Zina ta dakata da kukanta ta zuba mata ido ƙur. Kallonta take ko ƙifta ba ta yi. Hajiya Yabi ce ta ce, "Ke za ki sauko ko kallo na za ki tsaya kina yi?" Abinka da baji take yi ba ko gezo ba ta yi ba, bare kuma ta motsa. Hajiya Yabi da ta waje da ƙarfi tana faɗin, "Dija, Zaida, ina kuke? Ku zo ku ji min jaraba, an kawo min masifa, ina magana amma ya ta kafe ni da ido ko magana ta ƙi." Da sauri suka biyo bayan ta, su ma suka shigo suna kallon Zinat. Hajiya Yabi ta ce, "Kun ga ta ƙi magana, ko dai kurma ce?" Zinat ce ta matso ta dafa Zahida ce ta matso ta dafa kan Zinat tana faɗin, "Ba fa lalle ne a ce tana jin Hausa ba." Shafa kan Zinat ɗin ta sake yi tana faɗin, "Fine girl, how are you?" Ɗago kai ce da sauri tana kallon Zahida. Hajiya Abi ta ce, "Kun ga abin da nake faɗa muku ko?" Zahida ta ce, "Fine girl, kina jin abin da nake faɗa miki?" Ta faɗa mata da Turanci. Da sauri ta ɗaga kai tare da faɗin, "Yes, aunty." Murmushi ta yi ta kalli Hajiya Abi kawai. Diza kan kwaɓe fuska ta yi ta fita abinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.